الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da haɗuwa a yau Attanin 22 ga watan Zulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, daidai da lissafin Bature kamar yau 8 ga watan 6 miladiya ga kaddarawa na da shekara 2026, domin gabatar da wa'azin musulunci a wannan shiya mai albarka, shiyar Minannata Bukkoki, a ƙarƙashin makarantar babban malaminmu shine a Sheikh Musa Ayuba Lukuwa. Kuma kamar yadda an ka sani, wannan makarantar tana yawo lungu da saƙo, tana faɗakarwa, tana karantarwa, tana wa'azi, saboda a fahimci tauhidi shine kaɗaita Allah da bauta, kuma a nisanci shirka. Sa'annan kuma tana faɗakarwa ne akan biyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam domin a nisanci bid'a. In kun lura, gwagwarmayar to ana ƙarƙashin ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, abinda malamin mu a Sheikh Musa Ayuba Lukuwa yake akai kenan, kuma har yau bai yi rauni ba. Muna roƙon Allah ya tabbatar da shi akan haka, akan yaɗa tauhidi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, akan yaɗa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da kuma rusa bid'a. Allah ya taimaki wannan makaranta. Mai wa'azi da ya gabace mu shine Alarama kuma Sheikh Shehu Abdullahi Ganji. Malam Alarama Abdullahi Sani Ganji ya yi bayani kuma ya yi wa'azi mai shiga jiki, wanda ko nan muka tsaya insha Allah wa'azi ya yi wa'azi. Illa iyaka malam na akan wata gaba ta hankuri sai an ka dakatar da shi. Don haka insha Allah zan ci gaba inda ya tsaya, tunda dai alhamdulillah ga malamai nan na ta zuwa, sai a ainihin ɗauko wani topic na daban, amma zan ci gaba daidai inda Malam Abdullahi ya tsaya. Amma zan yi ƙoƙari in alaƙantar da ci gaban wa'azina da aƙida. In ba ku manta ba, Malam Abdullahi ya kawo gaba akan magana haƙuri, sai an ka dakatar da shi. To insha Allah zan ci gaba daidai wannan gaba, sai ya zan gaba ta sunanta as-sabru wa manzilatuhu fil aqidati.
As-sabr wa manzilatuhu fil aqidati, haƙuri da kuma masaukin shi hankurin a cikin aqida. Kamar yadda muka sani, ba komiya aqida ba illa al-imanul jazim, imani wanda yake yankakke, mutum ya kasance mai imani. Rukunnan imani guda shidda, ka a samu matsala ko guda tare da kai a cikin waɗannan rukunan na imani. Haƙuri kenan. A haƙuri, a Imamu Ahmad bin Hanbali ya ce Allah ya ambaci haƙuri a cikin Alƙur'ani wurare 90. A cikin Alƙur'ani wurare 90 Allah ya ambaci haƙuri, haƙuri, haƙuri. Kaga haƙuri abu ne wanda yake mai girma. Sa'annan kuma haƙuri haske ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce as-sabru diya'u, haƙuri haske ne. To a nan sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi amfani da abdiya. Menene abdiya? Haske. Bai yi amfani da annur ba. Menene annur? Shi ma haske. Malamai sun ga ce da abdiya'u da annur kowanne daga cikinsu yana nuhin haƙuri, yana nuhin haske, amma suna da bambanci. Idan an ka siffanta abu da cewa shi wannan abun a mai haske ne, amma an ka yi amfani da annur, to wannan annur ɗin ana nuhin haske ne wanda yake mai sanyi, haske ne mai sanyi, sai a kira shi annur. Haka kuma idan an ka yi amfani da abdiyaru wajen siffanta hankuri, to ana nuhi haske, amma hasken mai zafi. Shi yasa ko a cikin Alƙur'ani
الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب.
Hasbuk. Allah maɗaukin sarki ya ce huwa allazi ja'ala shamsa diya'an, ko Allah shine wanda ya sanya rana ta kasance diya, mai haske, amma sai Allah ya amfani da abdiya. Sai malamai sun ka ce nan hasken rana saboda yana ƙuna sai an ka kira shi da diya'an, amma wajen wata sai Allah ya ce wal qamara nuran. Allah ya sanya muku haske ya kasance, wata ya kasance mai haske, amma hasken na wata shi kuma an kira shi da nur, annur, saboda shi kuma haske ne wanda baya cutarwa, baya da zafi. To a nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ya ce as-sabru diya'un, shi hankuri haske ne, amma haske ne wanda yana da zafi. Za a cutar da kai, za a ce ka yi hankuri. Idan ka yi hankuri, wannan hasken za ka same shi, tare da cewa shi wannan hasken yana ƙuna ka, kana jin zafi, an cutar da kai, amma sai ka yi hankuri. To shi yasa sai Allah ya siffanta ainihin a rana da cewa tana da haske, amma hasken nan yana ƙuna. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta hankuri da cewa haske ne, eh, shi hankuri, amma hasken yana ƙuna, yana cutarwa, amma ake son kai hankuri. Babanka ya rasu, mahaifiyarka ta rasu, sai a ce wane ka yi hankuri mana. Wannan hankurin da za ka yi, ai an san kana cikin jin zafi, akwai zafi a cikin wannan hankurin da ake cewa ka yi, amma in ka yi hankuri za ka samu haske, za ka samu lada a cikin wannan hankurin. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa ma utiya ahadan khairan wa awsa min as-sabr. Ba a baiwa wani mutum wata kyauta ba wadda take mafi alkhairi kuma ta hiyarwa kamar hankuri. Da Allah ya baka hankuri, ka kasance mai hankuri, to Allah ya baka komi. Ina fata an gane. Dan haka hankuri abu ne wanda yake yana da alfanu kuma yana da amfani ga musulmi a samu ainihin shi mai hankuri ne. Hankuri yana cikin imani. Shi yasa Aliyu ibn Abi Talib yake cewa shi hankuri Shi hankuri ainihin yana cikin imani. As-sabru min al-imani, hankuri yana cikin imani. Idan an ka same ka ba ka da hankuri, to ba ka da imani. Dan haka mu kasance masu hankuri. Ina wata an gane. To hankuri yana da nau'uka guda uku. Kowanne daga cikinsu ana buƙatar a samu kana da shi. Idan an ka samu kana da biyu baka da guda, baka da hankuri. Idan an ka samu kana da guda baka da biyu, baka da hankuri. Idan an ka samu dukkanin guda uku baka da ko guda, ko baka da hankuri. Ina wata an gane. Su ne anwa'u sabari, nau'ukan hankuri. Na ɗaya shine sabarun ala fi'ili ma amara Allah bihi. Sabarun ala fi'ili ma amara Allah bihi. Hankuri wajen aikata abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da a aikata abu kaza, to ka yi hankuri ba daɗi amma ka aikata wannan abin. Idan an ka samu ka aikata abin da Allah ya yi umarni da shi tare da abin ba daɗi gare shi ba, a'a, ka yi ɗa'a ne ga Allah sai ka aikata wannan abin, to ka samu wani abu na imani. Misali, Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da a yi ɗa'a wa Allah, a yi ɗa'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم.
Ati'u Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kun kai imani, ati'u Allah wa ati'ur rasula, ku yi ɗa'a ga Allah kuma ku yi ɗa'a ga manzon nan shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wala tubtilu a'malakum, kada ku lalata ayyukanku. Kaga nan umarni Allah ya baku na ku yi ɗa'a ga Allah, ku yi ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Idan ka yi ɗa'a ga Allah, ka yi hankurin yin ɗa'a ga Allah, ka yi hankurin yin ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to kai mai imani kake. Shi yasa farkon aya ai Allah masu imani ya kira cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kun kai imani. Duk wanda bai da imani ba da shi ake ba. To tunda kai mai imani kake, Allah ya ce ku yi ɗa'a ga Allah kuma ku yi ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wata aya Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu sabiru.
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kun kai imani, isbiru, ku yi hankuri, ku yi hankuri. Umarni Allah ke basuwa. Allah yana son ku yi hankuri, kuma sai ya fara da cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kun kai imani. Ashe idan kai mai imani kake, to Allah ya ce ka yi hankuri mana, ka yi hankuri, ka zama mai hankuri. Isbiru wa sabiru, sa'annan ku yi takarar hankuri. Ba takarar kujerar ciyaman ko gwamna ko shugaban ƙasa ba, a'a, ku yi takarar hankuri. Kai na gano wane yana da hankuri kuma ya yi ni hankuri, lalle sai na yi ƙoƙari na yi shi hankuri. Wa sabiru kenan, ku yi takarar hankuri. Ko kuma wa sabiru, ku ba juna hankuri, ka ba shi hankuri ya baka hankuri. Wa sabiru, wa sabiru wa rabidu, sa'annan kuma ku yi ribaɗi, ku yi zama na ribaɗi. Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah da Allah ku tuflihu, tabbas za ku samu tsira idan kun ga kasance masu tsoron Allah. Wani wuri Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا
Taqullaha Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا، وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين.
Allah maɗaukin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kun kai imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah.
Kiyaye dokokin Allah yana da wahala, baya da daɗi, amma Allah ya ce ku yi hankuri ku kiyaye dokokin Allah. Kuma sai ya fara da cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kun kai imani. Don ka san da irin ka ake mai imani, to ka zama mai hankuri wajen yin ni, wajen kiyaye dokokin Allah. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kun kai imani, ittaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah, wadaru ma baqiya minar riba, ku bar abin da ya rage na riba, ku bar riba, ku hita batun riba, ba ta da umarni. Wadaru ma baqiya minar riba in kuntum mu'minina, in kun kasance masu imani. Kaga sai an yi hankuri, an yi da'a ga Allah, an aikata abin da Allah ya yi umarni da a aikata, sannan ake samu a kasance ainihin masu imani, imani wanda yake cikakke. Kaga kenan ne hankuri yana da alaƙa da aƙida, kuma yana da alaƙa da imani, mu kasance ainihin masu imani. A wani wuri Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu anfiqu.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
Na'am. Allah maɗaukin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kun kai imani, an fi min ma razaqnakum, ku ciyar daga abin da mun ka azurta ku. Allah ya azurta ku, dukiyar ma ba ta ku bace, sai Allah ya ce ku ciyar daga abin da mun ka azurta ku. Wato abin da zai nuna ma cewa dukiyar da Allah ya baka ba taka ta ba, tsirara an ka haihe ka, tsirara an ka haihe ni, kowa tsirara an ka haihe shi, har da gwamna, har da shugaban ƙasa, kowa tsirara an ka haihe shi, ba wanda ya zo da ko naira 5 cikin ya riƙe da hannu ne, kowa tsirara. To dukiyar ce Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kun kai imani, an fi min ma razaqnakum, ku ciyar daga abin da mun ka azurta ku, min qabli an ya'tiya yawmun, tun gabanin wani yini ya zo muku, yinin da la bai'un fihi, babu cinikayya a ciki, babu kasuwanci a cikin wannan yinin, shine yinin alkiyama, la bai'un fihi wala hullatun, sa'an nan kuma babu soyayya a cikin, babu wai ina matarka ko masoyiyarka ko masoyinki ko masoyinka, a'a, a wannan yinin kowa ta kai ne yake. Saboda ko Allah ya kira yinin da cewa yawma yafirul mar'u.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Wa ummihi wa sahibatihi li kulli imri'in. Allah maɗaukin sarki ya ce a yawma yafirul mar'u min akhihi, yini ne wanda mutum yana gudu yana barin ɗan uwa ne, ɗan uwanka ka gudu ka bar shi. To wannan yinin zai zo, yawma yafirru al-mar'u min akhihi. Allah ya ce wa ummihi wa abihi, mutum ya gudu ya bar uwa tai kuma ya bar uwa ne, wa sahibatihi kuma ya bar sahiba tai. Wace ce sahiba? Mata tai. Kuma ko matar ka san akwai wanda yanzu ka ɗan haihu da mace, to gane ka bai iya rabuwa da ita ko? To ita sahiba, wadda ba a haihu da ita ba sunanta sahiba ba. Shi yasa duk inda Allah ya faɗi ainihin sahiba sai ka ji an yi magana ɗa, wa sahibatihi wa banihi, ko ba haka ba? Saboda ni, saboda kun haihu da ita. Akwai wadda in kun daɗe da ita ba ta taɓa haihuwa ba, ko ƴan uwanka sai su matsa ma lamba sai ka rabu da ita, ai ba ta haihuwa, ai tutu ɗaya ta kai ma mutane, ko ba haka ba? Kaga irin wannan ba wani muhimmanci gare ta a gida ba. Sai Allah ya magana akan wadda ana son ta, tana so, ita a sahiba ko? Akwai wani wuri ma da Allah ya faɗi, walam takun lahu.
بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة.
Kaji ko duk inda Allah ya faɗi sahiba sai ya faɗi walad. Badi'us samawati wal ard. Allah shi ya maƙagi wanda ya halicci sammai da ƙasa. Badi'us samawati wal ard. Sai ce anna yakunu lahu walad. Ta yaya za a ce Allah ya riƙe ɗa, yana da ɗa? Anna yakunu lahu walad. Ta yaya Allah zai kasancewa a ce yana da ɗa? Sai Allah ya ce walam takul lahu sahiba. Alhali kuma bai da sahiba. Bai da sahiba, bai da matar da ainihin take sahiba, mata wadda za ta haifan mai ɗan. Amma in Allah ya faɗi almar'atu, to ita wannan ana kawo almar'atu a cikin Alƙur'ani idan ya kasance da ita da mijinta, an gane ko, suna da bambancin addini, to sai a ce almar'atu. Daraballahu masalan.
نعم.
Daraballahu masalan.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
Na'am. Na'am.
وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين.
Kaga nan da ya za annabi Nuhu da matarsa suna da addinai mabambanta juna. Annabi Nuhu musulmi ne, mata ta ba musulma ba ce. Annabi Lutu musulmi ne, mata ta yi saɓanin haka nan. Sai Allah ya kawo imra'atu, sai ya ce daraballahu masalan lillazina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Aya ta gaba kuma Allah ya ce wa daraballahu masalan lillazina amanu imra'ata fir'aun, ya kawo imra'atu saboda Asiya matar Fir'auna musulmata, shi kuma Fir'auna kahiri na. Kaga imra'atu an kasa, ba a sa sahiba ba. Ina fata an gane. Haka kuma a cikin Alqur'ani Allah na amfani da azzaujatu. Idan ka ji an kawo azzaujatu a cikin Alqur'ani, to ana magana akan da mijin da matar dukkaninsu suna addini guda. Ina fata an gane. Ya ayyuhal ladina ya
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما.
Da annabi Adamu alaihi salam da matarsa dukkaninsu musulmai ne. Yasa sai Allah ya ce zaujatu. Wa qulna ya Adamu kun anta wa zawjukal janna wa zawjakal janna. Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna. Kaga ko sai an ka sa zaujatu. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da shi da mata ne, sai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma
يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم.
Tabtaji. Kaga nan ma sai Allah ya ce zaujatu, saboda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mata ne dukkaninsu suna akan addini na musulunci. Ina wata an gane. To Allah sai ya ce wa sahibatihi wa banihi. Mutum zai gudu ya bar ainihin sahibatai, matar da tana mai haihuwa, wa banihi da ɗiyan ma waɗanda ta haihuwa. Wa sahibatihi wa banihi. Allah ya ce li kulli mri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. A wannan yinin kowa sha'ani ne ya ishe shi. To wannan yinin na Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kun kai imani, an fi min ma razaqnakum, ku ciyar daga abin da mun ka azurta ku, min qabli an ya'tiya yawmun la bai'un fihi wala khulla, tun gabanin wani yini ya zo wanda babu ciniki a ciki kuma babu soyayya. Wal kafiruna humuz zalimun. Wala shafa'a, kuma babu ceto.
Sai wanda Allah ya ma izini a yi mai ceton. Allah ya ce wal kafiruna hum zalimun. Kahirai ko azzalumai a wannan yinin Allah zai sa su wutar jahannama. Wannan gaba ta farko kenan, ka in jamu da nisa ya zan mun mance ainihin abin da ya sa muke jawo waɗannan ayoyin. Kar ku manta muna jawo su ne akan cewa hankuri ya kasu kashi uku. Akwai sabarun ala a fi'ili amrillahi, ko sabarun ala fi'ili amrillahi, hankuri wajen aikata umarnin Allah. Allah ya ce aikata, to ka aikata. Dan haka Allah ya umarce mu mu hita batun riba, mu batta. Allah ya umarce mu mu zama masu hankuri. Allah ya umarce mu mu ciyar. Allah ya umarce mu mu yi sallah. Dukkanin su mu yi ƙoƙari mu aikata. A nau'i na biyu na hankuri wanda ainihin yana cikin imani shi ma, shine sabarun ala tarki ma nahallahu anhu. Sabarun ala tarki ma nahallahu anhu, hankuri wajen barin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi hani daga gare shi. Allah ya yi hani daga aikata kaza, to ka yi ƙoƙari ka hannu. Idan ka aikata haka nan, to ka kasance mai imani. Ina wata an gane. Duk abin da Allah ya yi hani daga gare shi, to kai ka hannu daga gare shi. Ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام، إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
fajtanibu. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kun kai imani, innamal khamru, haƙiƙa giya, wal maisiru da caca. Caca wai har yanzu ana caca. Wallahi caca haramun ce. Allah ya ce innamal khamru wal maisiru. Wato abin da ya sa ya tsaya ga caca, za a ga giya ɓoyewa aka yin za a sha ko? Eh, zina ma in za a yi sai an ɓoye ko? Amma yau caca wai kowa na gani aka caca. To saboda ni Allah cewa innamal khamru wal maisir, haƙiƙa giya da caca, wal ansabu ko da gumaka, wal azlamu da kibau na neman sa'a. Allah ya ce rijisun min amalin shaytani, dukkanin su ƙazamta ne daga ayyukan shaytan. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ku nisance su, ku bar su. In kun ka nisance su, tabbas za ku samu babban rabo, za ku tsira gobe alkiyama. Kaga waɗannan abubuwa Allah ya hani daga gare su, ko ba haka ba? Haka kuma Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu tanibu kaseeran.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
Wani wuri Allah ya ce kar ku ci riba, ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba.
أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Wani wuri Allah ya ce kar ku gabaci Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la tuqaddimu.
أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم.
Wani wuri Allah ya ce ya ku waɗanda kun kai imani kar ku yi tambaya akan tambayar da ya an ka an samu ku da za ka bakanta muku rai.
أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم عنها.
Na'am.
والله غفور حليم.
Duk waɗannan ayoyin ba sai na fassara ba, suna kira gare mu cewa Allah ya yi hani daga waɗannan abubuwan. To ka yi hani ka hannu daga waɗannan abubuwan, shi ma yana cikin imani. Shi yasa ake buƙatar hankurinka a wannan wurin. Wannan shine gaba na biyu, shine sabarun ala tarki ma Allahu anhu, a yi hankuri a bar duk abin da Allah ya yi hani daga gare shi, a hita batu ne a bar shi. Gaba ta uku shine sabarun ala ma qaddara Allah. Sabarun ala ma qaddara Allah, a yi hankuri akan kaddara Allah, abin da Allah ya kaddaro ma. Duk abin da Allah ya kaddaro ma shi zaka samu. Duk abin da Allah bai kaddaro ma ba za ka same shi ba. Shi yasa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana goye da Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas a sahabi ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amma a wannan lokacin yana cikin ƙananan sahabbai. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ya gulamu, ya kai wannan yaro, yana magana da Abdullahi bin Abbas, sai ya ce ihfazillah ya hafazka, kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ka. Tsare Allah ya kai wannan yaron, kiyaye Allah. A nan idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abdullahi bin Abbas ya kiyaye Allah, yana nufin duk abin da yake umarni na Allah ya ƙoƙari ya aikata shi, duk abin da yake hani Allah ya yi hani daga gare shi to ya hannu. Kiyaye Allah, tsare Allah, tsare Allah da bauta, kiyaye Allah ya hafazka, to Allah zai kiyaye ka. Galibin mu yau ban ma yadda da Allah na tsarewa ba, ba mu yadda da Allah na tsare, ganin muka dubara muna tsare mu. To wai wannan ma dubara sana na yake tunanin dubara tana da tasiri gare shi, yana hada dan dama dama akan wanda ke kiran wani wanda yana cikin kabari da cewa wai ya tsare shi ko kuma ya taimake shi. Kaga nan bancin rashin yadda da ƙaddarar Allah, sa'annan kuma ya zama mushriki. Sadda muna yara ya yi yawa a samu wanda zai tuntuɓe ya ce Shehu Usman, ko ba a samu? Wallahi har yanzu ana samu mutum ya ce tuntuɓe ya kira Shehu Usman, ko wani ya kira Shehu Ibrahim Inyasi. Kana ganin suna laƙawa har ga motocinsu hoton Iyas. An tambayi wani ɗan ɗariƙar Tijjaniya don me suke laƙa hoton shehi, wai suna laƙawa saboda duk motar da an ka laƙa ma Shehu hoton Iyasi ya ba ta haɗari. Kenan wa zai tsare shi kenan? Shehu Inyasi zai tsare shi. Shehu Ibrahim Inyasi na iya tsare ka, abda ya tsare kai ne bai bari ya mutu. Yana iya tsare ka, abda ya tsare kai ne bayan mutu. Ina Shehu Ibrahim Inyasi yana raye? To me yasa bai tsare kai ne ba? Tsakani da Allah ba. Duk wanda ka kira ba Allah ba ba, sunan ka homo shirki. Duk wanda ka kira ya agaje ka ko ya taimake ka ko kana neman agaji na yawa, sunan ka homo shirki. Balle wanda a cikin kabari da kai da an rayuwa ka buƙatar addu'a wani. Shi ka buƙatar kai mai addu'a Allah ya gafarta mai. To kai ba ma ka roƙon mai Allah ya gafarta mai ba, kai shi ka roƙo ya taimake ka. In ka ta hubbarin Sheikh Usman bin Fodi za ka ga shirkar da ake, ana shafa kabari, ana shafa majiki, ana Shehu ka agaje mu, Shehu ka taimake mu. Alhali shi Shehu Usmanu ila ya ji tahiyar takalmin ka yana cewa to ga wani wanda zai mai addu'a na Allah ya gafarta ni, ka so kuma kana roƙo ne, to ni zai ma. Innal ladina tad'una min dunillahi.
الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
Allah maɗaukakin sarki ya ce innal ladina tad'una min dunillahi, lalle waɗannan da kuke kira kuke roƙon su min dunillahi kuma bayan Allah, ibadun amsalukum, bayi ne irin ku. Sheikh Usman bin Fodi bawa na irin ka, Ibrahim Inyasi bawa na irin ka, Malam Mustapha Gayadan bawa na irin ka, To don me za ka roƙon bawa ɗan uwanka, ga ubangijin da ya halicce ka ba ka iya roƙo ne ba? Idan ka samu musiba, babu wanda ke iya hishe ka cikin musibar nan in ba Allah ba. Shi yasa ka kiyaye Allah, shi zai fitar da kai da duk musibar da kake ciki. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ka kira da cewa ya Rasulullahi ka agaje ni, wallahi sunanka mushriki. Babban mushriki, sunanka mushriki kai. A to ku saurara, su kiristoci ba annabin Allah sun ka bauta ma ba an ka kira su kahirai? Ba annabi Isa alaihi salam sun ka bauta ma ba an ka ce musu kahirai? Annabi Isa alaihi salam bawan Allah ne, manzon Allah ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bawan Allah ne, manzon Allah ne. To don ni su an kira su kahirai don sun roƙi annabi Isa, kai kuma ka roƙi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ko ka kira shi ka bauta mai, ba za a kira ka mushriki ba. Allah ya ce wala ya'murukum.
ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا.
Aya'murukum.
أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون؟
Allah maɗaukin sarki ya ce wala ya'murukum, Allah baya umurtar ku an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaba, ku riƙi mala'iku da annabawa su zama kishiyoyi abin bauta koma bayan Allah. Allah bai umarce ku da wannan ba. In ma kun yi kun zama mushrikai, kun zama kahirai. Sai Allah ya ce a ya'murukum bil kufri, yanzu Allah zai umurta ku da kahirci. Kenan bautan mala'iku musulunci na ko kahirci? Bautan manzannin Allah musulunci na ko kahirci? Allah ya ce a ya'murukum bil kufri, yanzu Allah zai umurta ku da yin kahirci ba'da in antum muslimun, bayan kun kasance musulmai can inda an kai su. Kowa kai ka kira shi. Yasa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abdullahi bin Abbas, ihfazillah yahfazka, kiyaye Allah, Allah shi zai kiyaye ka. Ihfazillah, kiyaye Allah, tajiduhu tujahaka, zaka samu Allah daura da kai. Da ka kira Allah to Allah zai karɓa. To amma yanzu muna kira Allah kuma sai ka ga addu'a bata samu karbuwa ba ko? To me yasa? Yana yiwa addu'a bata cika sharuɗa ba, shi yasa Allah bai karɓa ba. Yana yiwa Allah ya karɓi addu'a, amma addu'a Allah ya karɓa, amma ya ajiye ma ita sai wani lokaci wanda ta yi muhimmanci akan yanzu da kai roƙa. Amma in muna da ikhlasi, muna da tsalkakakkiyar zuciya, muna da tauhidi, kuma muna biyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma ba da wasa mun kai roƙon Allah ba, to Allah zai karɓi addu'an mu. Ka san akwai mai addu'a da wasa ko? Wani ya ga mota ta wuce, haɗaɗɗen mota ce, ya ce Allah ka bani irin motar ga guda tara in ci da haƙuri. To Allah ba wasa ta ya kai ba, wala wasa ta ya. In ya tabbatar da Allah zai ba su, yana cewa ya Allah ka bani irin motar ga guda tara in ci da hankuri. To Allah ba wasa ta ya kai ba.
Ya ba Allah umurni.
Ya ba Allah umarni, ba addu'a ta yake ba, umarni na yake ba Allah. Sa'annan kuma ya sa wasa, ya ɗauki Allah abin wasa dai. Na taɓa ba mu mai labari lokacin muna kabu kabu, ni an ba ni labari abokai na yan kabu kabu, amma ban na abin ya faru. Kuma wallahi an ce cikin Sokoto abin ya faru. Wai wani na ya aje mashin ɗine nan wajen specialist hospital yana kabu kabu, sai ya hango wata mota haɗaɗɗa, ƙatanyan mota jeep, an aje ta, wanda a ciki kuma yana kwance cikinta yana ta nazari. Sai ya ce ya Allah ka ban irin motar can guda tara in ci da hankuri. Sai shi mai motar ya ji shi, sai ya ce kai ni kace? Sai ya ce cewa ni Allah ya bani irin ta guda tara in ci da hankuri irin motar ka. Ya ce kana son irin ta? Ya ce ƙwarai ko yana so. Ya ce taho mu ce in kai ka in baka kuɗin da za ka sayi irin ta guda tara kuma in maishe ka wurin ga. Ya ce a'a bai zuwa. Ya ce a'a bai zuwa. Ya ce a kakka damu, wala ban cutar da kai. Ya ce ai ba wai ka cutar da ni, mashin ɗin da na an so ba nauna ba, haya kai na an so, in na dawo ba. Ya ce har shi zan baka kuɗi ne.
Har zai shiga mota ya ce kai ban zuwa. Ya ce mai ya rantse da Allah ya yi alƙawarin ba zai cutar da shi ba ya zo ya shiga mota. Kuma wallahi in ya shiga zai kai shi inda zai ɗebo kuɗin da ka isa ta ya sai irin motar ga guda tara da kuma kuɗin mashin ɗine, ya yi mai alƙawarin wallahi ba zai cutar da shi ba. Haka dai ya ƙememe, ya daure, ya cije, ya shiga motar. An ka ce ya ɗan kama hanya ba su yi dogon taya ba sai ya ga kawar dai ba cikin Sokoto ake. An ga ɗan ƙara ba da taya ya ga an kawo ga wani ƙaton gida, yana zuwa ne motar na an ka buɗe mai gate. Ya shiga an ka rufe gate, sai ya fara juye juye. Ya ƙara ba gaba ba su yi wata dogon taya an ka buɗe gate na biyu. Sun ka shiga an ka rufe gate na biyu kenan. A ya riga ya shiga billahi ne. Ya ce don Allah ka mai sa. Ya ce na ma alƙawarin wallahi ba zan cutar da kai ba, kuma zan baka kuɗin da zaka sayi wannan motar. Guda tara in ma sama gare ta yake so zan baka kuɗin. An ga da mashin guda an ga buɗe gate na uku sun ga shiga, suna kaiwa ya ga ƙaton gida haɗaɗɗe, ya ce to hito mu shiga. Suna shiga cikin gidan sai ya ci gaba da roƙo, ya ce kakka damu, nan in kashe ka zan yi, ai ba wanda zai hana in kashe ka. Na haka kakka damu, kuɗin zan baka ka koma. Suna shiga wani ƙatoton falo, sai ya ga wata mace soyayya an irin gawata zindir tsirara, amma gawar ta ɗan fara maƙewa kamar dai an sa mata wani preservative wanda ba ta lalacewa gawar, wanda dai kan ga gawar Fir'auna. Sai ya kira sunan wannan gawar, da ya kira sunanta kuɗi sun kai ta faɗowa ta ko'ina. Sai ya ce ɗibi masu isarka. Ai sai ya fara mace ƙawahu kamar ya yi tsami. Kaga kenan ba kuɗi ya karɓa ko? A to ga zan ce ka ɗiba, ka ɗiba mana. Ba a ta tun can ka gano addu'ar da yawa ta yake, kuma Allah ba abokin wasa sai wani. Ya ce wallahi ban yi ma komi, ɗibi masu isarka. In ma irin waɗanda ba ka so taho mu shiga. Ya shiga da shi wani ɗaki, ya ƙara ganin wata mace soye haka nan gawar ta maƙe, ya kira sunanta kuɗi sun kai ta ita na dalar Amerika. Ya ce ɗibi masu isarka. Ya ce don Allah ka bai san ni dai ban buƙatar kuɗin nan. Kaga wasa ta yake kenan. Sai ce ku da kun ga mutum da mota ko da kuɗi sai ku ɗauka daɗi ya gaji. Ya ce mai wallahi waccan da a cikin falon nan uwa ta yi ta wanda ta haihe shi. Shi ma kuɗin ya ce yana so, an ka ce to ya taho za a ba shi kuɗi, amma ya faɗi mutane biyu waɗanda duk duniya ya son su da kowa. To in yana iya kawo su a yi mai tsari da su, amma sai an kashe su. To duk kuɗin da ya kaso duniya ga na kowace ƙasa, in sterling pounds ya kaso na UK ko na England, in dollars na America yake so, ko ba haka ba, Benjamin Allura ko in su ya kaso za a bashi, in naira ya kaso wa zobiya za a bashi, in Ghana cedi yake so duk akwai, in Europe yake so duk kuɗin da ya kaso duniya ga wala za a bashi, amma ya haɗi mutum biyu waɗanda ya tabbatar da duk duniya ya son su, su zai kawo wa. Ya ce to wala duk duniya ya son inna ta yi da mata ta yi, an ka ce to su zai kawo wa. Suna ya kai an ka yi tsari da su, an ka kashe su, an ka bashi wannan daudar duniyar. Ya ce da kun ga mutum da kuɗi sai ku ɗauka daɗi ya kaji. Wannan gincirin da ka gana ya cikin mota, ya ce tunanin da nake ni yanzu wuta ni. Ya ce wuta ya yi, babu ba aljanna gare shi, tunda ya riga ya kashe uwa ta, ya kashe mata ta, ya yi tsahi ya zama mushriki. Ya ce da haka ɗiba mu ta yin mai sheka ɗaure ne wa kakka ɓata da lokaci. Wala da iya ɗiba ko sisi ba. To ba kuɗin ya kaso ba kenan. Ba a ta yake Malam Nasiru. Ya ɗauko shi ya maishe shi bisa titi ya ajiye shi ta ya kai. Kunna matsiyaci na go. To kaga kiyaye Allah sai Allah ya baka abin da kake so, in ma bai baka ba alƙiyama za ka shiga aljanna. Ihfazillah ya hafazka. Kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ka. Ihfazillah tajiduhu tujahaka. Kiyaye Allah za ka samu Allah daura da kai, ga ka ga Allah. In ka samu Allah daura da kai, da ka roki Allah, Allah zai baka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Idza sa'alta fas'alillah. Idan za ka yi roƙo, to roƙi Allah, kakka roƙi kowa sai Allah. Kakka roƙi mutum ɗan uwanka wanda a cikin kabari, kakka roƙi Shehu Ibrahim Inyasi, kakka roƙi Shehu Usman bin Fodi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, kakka roƙe shi mai da'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana da haƙoƙi guda huɗu gare ka, gare ni, gare ki, ga kowa. Su ake so ka bashi. Cikin haƙoƙin kuma babu ka roƙe shi. Haƙoƙin guda huɗu ne. Na ɗaya shine ta'atuhu fi ma amara, wa tasdiquhu fi ma akhbara, wajtinabu ma naha anhu wa zajara, wa alla yu'bada Allahu illa bima shara'a. Su haƙoƙin manzo Allah akan ka. Ta'atuhu fi ma amara, kai ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da'a a cikin umurnin da ya baka. Da ya baka umurni, i manzo Allah ya ce a bi sunna ta yi bi dai, kakka bi bid'a. Wa tasdiquhu fi ma akhbara, da gazgata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cikin ainihin labarin da ya basuwa. Duk labarin da manzon Allah ya basuwa, ya yi ma daɗi, bai ma daɗi ba, sami ina wa ana kaɗai, ai ba ruwanka, ka gazgata.
Allahu Akbar.
Ka zama irin su Abubakar. In manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya wani magana, ya ga wasu sun ɗan buɗe idanu, sai ya ce, to da ni da Abubakar da Umar mun yi imani da haka, in ku ba ku imani ba. To haka aka son ka zama. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar labari, ya daɗai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin labarukan da ya basuwa, ya ba da labarin abin da zai faru ranar yinin tashin alkiyama. Kakka ce a to tun ma lokacin bai ba. Da ka ji haka nan, to imanin ka yana da rauni. Ina wata an gane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin abin da ya faru tun kafin a halicci duniya, cewa an halicci alƙalami, ya rubuta duk abin da Allah zai halitta da ƙaddarar da Allah zai ƙaddara. To kakka ce a to abin da tun lokacin ma ba a hikuwa ba. Da ka ce haka nan, to ba ka da imani. Eh, dole ka gaskata manzo Allah cikin abin da ya ba da labari. Ka san irin wannan gabar muna ainihin ƙoƙarin a san haƙƙin manzon Allah don a bashe shi. Akwai wasu abubuwa waɗanda sun yi muna nauyi, duk da sun yi muna nauyi, hankuri muke yi mu ɗauke su, ko ba mu so, babu ruwanka. Wa Allah ya aiko, manzon Allah ya aiko, dole ka yarda da haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, akwai waɗanda ya ba da labarin cewa su ‘yan wuta ne, dole ka gaskata wannan. Daga cikinsu akwai cewa wata rana wani bawan Allah ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ce, ya Rasulallah, aina abi? Ya ce, ya manzon Allah, wai ina babana? Ashe babana ya rasu tun kafin a aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da haka ya gaggaya wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya zo ya ce, Abubakarin fil janna, Umar fil janna, Usmanu fil janna, Aliyu fil janna, wane fil janna. Sina yaka tambaya, ya Rasulullah, wai ni babana dan ina ne, dan aljanna ko dan wuta? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai baba ne dan wuta ne, yana wuta.
Allahu Akbar.
Don Allah, ko kai an ka faɗa ma gaya, zaka ji?
Babu daɗi.
Ba daɗi. To shi ma ba ƙaryatawa ya ba. To haka shi ma wanda ya aka son ka yi, babu daɗi, amma ka batta haka nan, kakka yi gardama. To amma dai wurin bai yi mai daɗin zama ba, sai ya tashi ya ɗan ƙara ba, ya kama hanya. Da ya juya baya, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi, ya ce zo. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna abi wa abaka fin nari.
Allahu
Haƙiƙa da mahaifina da naka duk suna wuta.
Allahu Akbar.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wallahi hadisi ne ingantacce, yana a cikin Sahihu Muslim, Kitabul Imani. Duk an ga ce ma hadisi yana a Bukhari ko yana a Muslim, Sahihul Bukhari ko Sahihul Muslim, baka buƙatar sai an ce ma hadisin ya inganta ko bai inganta ba. A'a, da an ce a Bukhari ko a Muslim hadisin ingantacce ne. Ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa da mahaifin wannan bawan Allah da mahaifinsa dukkaninsu suna wuta.
Allahu Akbar.
Dole ya gaskata wannan, kuma sai ya gaskata haka. To amma yau an waye gari, shi wani Idan an ga kawo mai irin wannan, an ga ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, sai ya ce ƙarya ce. To wa yake ƙaryatawa? Duk wanda ya ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama kahiri. Billahi nan ai ba daɗi muke ji ba in mun ga kawo irin wannan gaɓar, amma ya ka iya, dole ka faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa ma yantiqu anil hawa, baya furuci na son rai ne, in huwa illa wahayin yuha. Duk abin da ka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wahayi an kai mai. To dole ka gaskata abin da ya faɗi. Da ka ji baka gaskata abin da ya faɗi ba, ko abin da ya faɗi yana ma ƙaiƙai, ko za ka ce ya za a ce baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wa kake cewa ya zai ci manzon Allah? Da ka ji haka nan imanin ka yana da rauni. Shi yasa sai malaman aqida sun ka ce daga cikin ainihin haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akan ka, duk abin da ya faɗa dole ka gaskata. Wa tasdiquhu fi ma akhbara. Na uku, wajtinabu ma naha anhu wa zajara, da kuma nisanta duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani daga gare shi kuma ya tsawatar, dole ka hannu. Manzon Allah ya ce a bari, to bari. Ya tsawata ana shiga wuta in an ka aikata abu kaza, to ka tsawatu, ka hannu, ka bari. Na huɗu, wa Allah yu'bada Allahu illa bima shara'a, kuma ba a bautar Allah sai da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya shar'ata. In ka bauta ma Allah da wani tsari wanda ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya shar'anta shi ba, sunan ka dan bid'a. Kuma in kai aikata abin da Allah bai sa ka ba, wallahi ba ka da lada. Ranar alkiyama sai ka zama kayi aiki na amilatun nasu ba, amma duk da haka sai Allah ya jewa ka wuta, saboda kayi aikin da ba shi ya sa ka ba. Da ya halice ka cewa yayi ka bauta mai, bautan nan kuma ba komai ya bauta ba a yi musulunci, ba komai ya musulunci ba miƙa wuya zuwa ga Allah. Allah ya ce a yi kai, babu ruwanka. Allah ya ce a yi sallah guda biyar, kakka ce a ni takwas zan yi, kuma dukkaninsu na farilla ne. Allah ya ce sallah asuba raka huɗu, kakka ce a hadda mu da atta hadda fa ala buku muna sha ce mu raka a biyu dai, a raka a 12 zan yi, da kai ba Allah kawwa ba. To ba a bautar Allah sai da abin da Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta. Dan haka sai a kiyaye waɗannan, sai mu kiyaye ƙaddarori na abubuwa ne guda uku waɗanda suke suna cikin hankuri, kuma son aka yi kowanne su a same shi gare ka. Sabarun ala fi'ili ma amara Allah bihi, hankuri wajen aikata abin da Allah maɗaukin sarki ya yi umarni a kai. Wa sabarun ala tarki ma nahallahu anhu, da kuma hankuri wajen barin duk abin da Allah ya yi hani daga gare shi, ka yi hankuri ka bar shi mana. Wa sabarun ala ma qaddara Allah, da kuma hankuri akan duk abin da Allah ya kaddarta zai samu a kanka, zai same ka na alkhairi ko na saɓanin haka nan na sharri. Ban ƙara hadisin ba, na faro kuma sakatare ya miƙe tsaye, ina ganin lokaci yayi, amma akwai malamai, insha Allah a yi hankuri sai mu tsaya nan. Iyaka dai abin da mun kaɗan karanta, Allah ya mai albarka, ya muna albarka. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Allahu Akbar. Gidan kowa akwai shi. Na'am. Gidan kowa akwai shi.
Masha Allah, barakallah, Malam Siraj Ibrahim Zangara, Allah saka alheri.
Amin.
Wato babban matsalar da muke fuskanta ita ce a yi karatu amma ba a aiki da karatu. Kuma ba wai haka nan ɗaya ba, kai ba ka yi aiki da karatu ba, kuma wanda ya yi aiki da karatu ka zarge shi. Kullum nakan kawo wannan misali lokacin da muka ci doki.
Na'am. Allahu Akbar.
An yi ta yaya ba Sokoto ba, Najeriya an kai ya wuce da yaya. Kamar cewa wai cin dokin ga sabon abu na. Duk tafsirin da za a karanta, duk tafsirin da za a karanta ya nuna da cikin doki. Duk tafsirin da za a karanta, kuma ana tafsiri ƙasar da shekara da shekaru.
Amma kuma da an ka taho an ka aikata abin gada a cikin tafsirai da sai an ka gyara. Bisa amma kuma har yanzu masu cewa haramun na masu cewa ne sun ka kawo ta. Duk wanda ya kawo an ka kawo mai kowane irin tafsiri ka kawo, kowane irin tafsiri ka kawo, zai kawo ma wannan halaccin doki. In baka ci ba a ce dole sai ka ci ba ka ci, ya halatta a cika yadda ya halatta shi kenan. Don me ga shi nan cikin littafai, amma kuma sai a kiyaye. To yau iya matsalar kai ba ka yi aiki ba, kuma wanda ya aiki sai ka tambaye kai. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya ce certificate. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ne ya ce in tudi'uhu tahtadu, in kun yi mai da'a kun shirya. Manzo Allah ɗaya da wannan, babu wani shehi, babu wani mutum, babu wani mala'ika, babu wani wanda Allah ya bashi ya cewa in kun shi kun shirya in ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ne kai haƙuri a yi manzo Allah nan shi a daidai wanda adda wuta da aljanna shi yake bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka kiya za ka iske inna rabbaka la bil mirsad. Allah yana kan madakata, yana nan yana jira kowa sai ya zo ya iske. Ya ce ga za a yi ka ƙi haka ne, to yi abin da ake so na duniya. In ka ce can wallahi za ka iske shi zai ba ka. Saboda haka mu tsaya mu yi addini yadda Allah ya ce shi da amma ya gare mu, shi da amma ya gare mu. Saboda kuma addinin nan bai yi wa wala sai ya karatu. Saboda haka mu tashi mu karatu, mu tashi mu karatu. Kar a manta da tambayoyi da masu tambayoyi su rubuto don har yanzu ba ga tambaya ko ɗaya ba. Idan ba malamin na gaba da za mu gabatar shi ne Malam Mustapha Juba. Malam Mustapha zai zo insha Allah kuma ya yi nasiha tare da Alarama Nafi'u. In Allah ya sa ya kawo Alarama Nafi'u. Bai taho ba? Wani bai taho ba sai Alarama Ahmad da ya dawo sai kare abin nan tare da Mustapha. Malam Mustapha, bismillah. Ina Alarama Ahmad Didan?
Na'am. Allahu Akbar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لسبإ.